Wannan na farkon da suka fasa kenan.
Ga na farkon.
Da suka fasa nan sai aka jara ya almost 2 months suna shiga ta nan. Ta ma yi tafiya ta so ta ma Allah ne kawai kwanan ma na gaba. Da bata ma dawo ba, da ba za su hana mata barna ɗakin nan ba. Duk savings ɗin da duk sun kwashe.
In sai akwai fale-falen zub da suka yanka nan gurin, gashi na zaka gan shi.
Yau nan suka fasa, suka zo suka ɗauka the sum of 45,000 naira. Mun bi su har cikin kasuwa, mun retrieving wannan kuɗin cash a hannunsu, cash a hannunsu, amma sun ɗauka 10,000, 10,000. Yanzu mun bata 30,000 wanda muka yi retrieving a hannunsu. The first one da aka yi, an yi case, an yi case, an yi case, an kai case court, amma abin har yanzu shiru. Alkali sai su shashantar da maganan. In sun bi bayan, in sun je sun roƙi alkali, sai abin ya lalace. Sai wani ma haka, ni na ma intervening case din, na ma retrieve almost 30 something thousand a ni. Iyayen sun ce su za su biya kuɗin, amma daga baya ba su zo sun biya kuɗin ba. Yaran an kai su police station, an je kuma an ciro su daga police station. Kuɗin da na retrieve hannun su, 30 something thousand, iyayen sai suka ce ba su abun su. Da na ba su abun su, sai suka je suka yi belin yaran. Sun ƙara shiga kuma again bacin wannan da suka yi. Wajen so bakwai kenan suka shiga. I have the video clip here in my phone as per evidence. Duk su suka yi sun lalata ceiling din gaba daya. Yara ƙanana guda biyu.
Sun sata kuɗi ya fi
Wallahi, wallahi, ya fi 1 point something. Wallahi matan nan bata ma san iya kuɗin da take ajiya wannan ɗakin ba.
To jama'a masu bibiyar mu, kamar kullum muna godiya. Yanzu kamar wannan bidiyon da na saka muku gajere haka, wanda bai wuce minti 1 ba, inda ake nuna muku cewa irin an shiga ana sata, ana fasa silin da dai sauran abubuwa, har yake bayani abin da faru. To abin da ya faru shine wasu yayi ƙananan yara ne guda biyu wanda ba su wuce shekaru 13 uku ne ba suke shiga ɗakin wata mata, ko in ce shagonta, da yake ya haɗu da shago da gida da komai, suke ɓalla su. Ana ma tuhumar su sun saci kuɗi ya kai kusan miliyan 1 da wani abu da kuma kayayyakin abinci. Sunan wanda ake yi ma wannan ɓarnar sunanta Daharatu Aliyu, mazauniyar unguwar Shanu ce. Mun zanta da ita, ta muna bayani tun daga farko har ƙarshe irin ɓarnar da suke mata.
Eh, to abin da ya faru da farko, ba ni da lafiya. Na je gida, na bawa matar gidanmu ɗaki da shago, tana sai da kaya. To yara sai su rika zuwa suna sata. An yi ciniki su kwashe, su kwashi katan katan na taliya da katan katan na Maggi. Daga ƙarshe kuma da aka gane suna satan, sai suka zo sun ɗauke da keken ɗinki, sun ɗauke stabilizer, receiver da fanka ƙasa da fanka sama da injin ɗin da ake niƙa, duk sun sace, da risho guda uku da tangaraye da samiru da tukunya guda hudu, duk sun ɗauke. Sun ɗibi katan katan na taliya da katan katan na Maggi, duka sun kwasa. Kuɗi da na ajiye sun ɗauke, kuma matar da na ban shago ita ma ta yi ciniki sun kwashe. Sun ɗibi taliya suna sai da 150, 200. Katan ɗin taliya suna sai da 3,000. Sannan shinkafa 'yan gwamnati suna sai da 350, 300, duk suna saidawa. To sai aka suka ce sharri ake masa, an je police station, an je kotu. An muka dawo gida, iyayensu su sa MP suna rawa, suna zagi na, suna cewa ai an kai 'ya'yansu sun yi sata, an je an dawo ba abin da aka musu, ba duka ba zagi. Sai 'ya'yansu suna ta zagi na, suna min wulakanci.
Kimanin tsawon wani lokaci ne suka yi suna irin wannan?
Ni ba na nan, ba ni da lafiya ne, na je gida. Da na dawo ne Allah ya tona asirinsu. To da Allah ya tona asirinsu kuma magana na kotu, alkali ya ce ga ran da za mu koma kotu. To shi kenan, kuma kafin ranar ta yi sai suka ƙara fasa ɗakin iyayensu ta saman silin. In na yi ciniki 30,000, 20,000, in na ajiye sai su ɗauke.
Wato ta ina suke shiga su yi wannan?
Ɗakin iyayensu suka fasa saman silin.
Makwabtanku ne ko ya aka suke shigowa?
Makotana ne, ga ɗaki na ga ɗakin su. To shine sai suna shiga torar ni in na aje kuɗi suna ɓace. Sai na ce aljanu na min sata a cikin ɗaki, sai ban gaya ma kowa ba, da yara na da matar gidanmu duk ban gaya mata ba. Shikenan sai ranar da suka ɗauka 70,000, sai aka yi kwana 4, sai na ce to ni dai jama'a, yau gashi kwana 5, duk inda na aje kuɗi aljannu na ɗauke min kuɗi, yau ba zan ma iya kwana a ɗaki na ba. To shikenan sai ranar sai na haɗu da Sadi, sai nake gaya mai, sai ya ce bari a kira yaran na a musu magana. Sai aka tambayi Boy da Aminu, sai suka ce su suka saci wa'annan 70,000, ba ma 70,000 kawai suka ɗauka ba, ai dama duk in ne ciniki, duk inda na aje kuɗi suna ɗaukewa, sun ɗauki kuɗi ya fi 300,000.
To shine muka je kotu muka yi magana, alkali aka dai cancanza dai magana, aka da 70,000 za a bani. To shine sai na ce to ni ba ma zan koma ba, na riga na basu da Allah. To shine kuma ɗazun nan sai suka ci gaba da in na fita waje suna zagi na dai, suna mun dai wulakanci, 'ya'yan su zage ni, iyayen su ma su zage ni. Da tafiya ta da dawa ta ban kai minti 15 ba, sai na zo inda na aje kuɗin na in ɗauka zan tafi kasuwa, sai ban ga kuɗi ba. Sai na kama kwalema na ce to bari dai ko dai ban aje kuɗin nan gurin nan ba, duk na hargitsa ɗaki ban gani ba. Shikenan ina shiga uwar ɗaka sai na ga silib ya faɗo. Ina haska coci sai na ga an aje min ₦1,000 da naira 20. Sai na ruga da gudu, sai na kira Sadiq, sai na ce Sadiq zo. Sai Sadiq ya zo, sai ya duba ya ce, "Amarya, me ya faru?" Sai na ce dan Allah duba ka gani. Yana shigowa sai ya ce bari a kira yaran nan. Yana kiran Aminu da bai, sai suka ruga da gudu, sai suka je suka tari mai mashin, sai suka hau suka tafi gari kasuwa, suka samu shagon wani mai waya suna cinikin manyan wayoyi. To shine sai aka bi yaran, aka je aka kamo su. Yanzu an anshi wasu kuɗin, amma wasu kuɗin kuma basu bada ba.
To su ma waɗannan ƙananan yaran waɗanda ba su wuce shekaru 13 ba, mun zanta da su, sun muna cikakken bayanin ta yadda suke yin wannan ɓarnar da kuma inda suke kaiwa.
Mun dai shiga dai na biyu dai, ga na wannan ne na uku.
To idan kuka shiga, me ya kuke ku san cewa ba ta ciki?
Tana fita kasuwa ne.
Wa ke gaya muku ta fita kasuwa?
In za ta fita kasuwa, rufe kofofin da take.
To a iyayenku sun sani?
A'a.
To idan kuka kwashi abin da za ku kwasa, ina kuke kaiwa?
Wancan dai nan da muka kwasa dai, na farkon dai mun dai kwasa dai kayan abinci, sai muka je muka siyar. To wanda muka siyar mawa an ɗauko su duka sun biya abin da muka siyar. Na biyun kuma da muka ɗauka sai muka sai wayoyi, sai aka kwashe wayoyin. Wannan kuma da muka ɗauka mun je kasuwa kenan, sai sa'an kusa sai suka gani, sai suka gan mu, sai suka kama mu.
Abokina ne ya je ya ɗauka mata kuɗi, shine muka kashe tare.
Ya je ya ɗauki mene?
Kuɗi, shine muka je tare za mu kashe, sai aka ansa kuɗin.
Baka a ciki kenan?
Eh, a'a, da ni.
Ta ina kuka je kuka ɗauki?
Eh, ta silip yawo.
Ta silin kuka hau?
Yawo, yawo.
Kai ba kawo ba?
Eh, ni ina jiran shi a ƙasa.
Kai kana jiran shi a ƙasa?
Eh.
To me yasa kai kake jiran shi a ƙasa?
Ni ina tsare ɗaki ne, ma'ana ta wuce aiki, ina tsare ɗaki.
Ta ɗakin ku kenan ake shiga?
Eh.
To kai waye koya muku hawa silin?
Ba kowa. Ba abin da nake tsira, ina dai zuwa aiki.
Aikin me?
Furnitures.
To baka samun kuɗi ne a gurin?
Ina samu.
To me yasa kake zuwa ɗauki?
Ba komai.
To an bayyana cewa an taɓa kai ku kotu.
Eh.
To ranar da aka dawo da ku kuma kun yi wannan sata, me gaskiyan wannan?
A'a, ranar da muka dawo ba mu yi sata ba.
To so nawa kuke yi?
Eh, so biyu ne, sai wannan na uku shikenan.
Kuma da an kama ku?
Eh.
To ya aka yi kuke fitowa?
Eh.
Ya aka yi kuke sake koma?
A ni wannan shi ya koma ya je ɗauko kuɗi, sai muka kashe.
Sai ka bi shi kuka kashe?
A'a, ba mu kashe ba.
Wannan ne kawai kuke koko akwai guraren da kuke yi?
A'a, babu.
A nan ne kawai kuke yi?
Eh.
Akwai mazauna anguwa da kuma waɗanda suke kula da anguwa. Akwai Aramsi Tenten, akwai Aliyu wanda shine kamar kusan shugaban civilian JTF. Sun muna bayani ta yadda suke jin abin da kuma matakin da za a ɗauka.
Billahi lazi, abin ya kai so bakwai. Duka abin da aka yi a har zuwa police station da kotu ya yi kusan miliyan 1 da wani abu. Matan nan ta gaji, in ta je ko ina sai da dinga anshe kuɗin jikinta.
Wani mataki kuke son yanzu a ɗauka?
Mu matakin mu, gwamnati ta shigo ciki, ƙungiyoyi ku shigo ciki, irin nawa na Romsi Tenten Foundation, mu taimaki kasan mu, mu taimaki yan mu. Waɗannan su ne ake kira manyan gobe a sata.
Gaskiya dai wani yaran da aka kawo su, na yi mamakin ganin su a nan, saboda an taɓa kawo su su shida, sun shiga ɗakin wata mata ta silin ta gidansu suke shiga ta silin, sai su shiga shagonta, sun kwasan mata kaya sosai, wanda ta kai kara wurin 'yan sanda. 'Yan sanda suka ba mu umarnin kamo su. Muka bi su ɗaya bayan ɗaya, muka kama su, muka kai su gurin 'yan sanda. Daga nan aka je kotu akan case ɗin. To mu dama mun kama mutane mun kai su gurin 'yan sanda, namu ya ƙare. To amma dai mun ji labarin case ɗin ya je kotu, daga baya yaran sun dawo kamar an yi dissolving. To an yi haka da kaman kwana 40, matan ta ƙara zuwa cewa yaran nan sun ƙara mata sata. Ta kai ƙara Metro, saboda ƙaran farko Kawo Division ta kai, na biyu sai ta kai Metro. Metro suka zo nan suka umarce mu mu nemo yaran. Ni da kaina na kai yaran Metro. Nan ma dai na sauke hakkin da ke kaina na aiki.
In kai gurin 'yan sanda, in dawo in zauna. Nan ma dai aka ci gaba, aka ci gaba, ban san yadda aka kare ba. To kuma yanzu yau ina zaune a ofis, aka kira mu cewa yaran nan sun kuma shiga shagon wannan matan, sun kwashi kuɗi 40,000, amma dai an kama su a cikin shagon red handed.
To kullum masu bibiyan mu, bayanin nake akan irin wannan abu idan ya faru. Kullum 'ya'ya an ba mu kiwon su ne, kuma dole kowa sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Ba wanda zai yi alfahari da wanda bai da kyau, ko ɗa na kowa ne. Allah ya ƙara kiyaye mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.